Annabi Yusuf ya shiga kurkuku ne tare da waɗansu samari biyu. Qala ahaduhuma, ɗayan yadda suka lura da Annabi Yusuf da baiwar da Allah ya ma Annabi Yusuf. Qala ahaduhuma, ɗayansu sai ya ce ma Annabi Yusuf, inni arani a'siru khamra. Yace na yi mafarki, a mafarkin na ganni ina matsar giya, ina tace giya wa mai gidana. Wa qala al-akar, ɗayan sai ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Yace ni kuma na yi mafarki ina ɗauke da waina, gurasa ko masa a kaina, ta'akulu tayru min, tsuntsaye suna zuwa suna cafa daga kai. Nabbi ina bi ta'wili, ka ba mu fassaran wannan mafarkin mu, inna naraka minal muhsinin, don muna ma kallon mutumin arziki. Qala sai ya ce musu, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'atukuma bi ta'wili. Yace ku kwantar da hankali, ba fassarar mafarki ba, inda za a zuba muku abinci daga gida a kawo muku nan, zan gaya muku miyan miye me me da me da me a cikin abinci. Qabla an ya'tiya kuma, kafin ya iso inda kuke. Zalika min fadlillahi alaina wa alam, ko zalika mimma allamani rabbi. Yace wannan abu ne da Ubangiji na sanar da ni. Yanzu fa maganar mafarki suka mishi, ya fassara musu mafarki. Sai ya ce a ajiye maganar mafarki tukunna. Sai ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Sai aka dawo kan tauhidi. Kun fahimci magana? Abinda suka tambaye shi fassarar mafarki, me addinin su wannan bai shafe shi ba, ba su gaya mishi ba. Me addinin ka ba su tambaye shi ba. Amma ga abinda suka tambaye shi, ku ji shi kuma abinda yake musu bayani. Ya ce musu ba wannan mafarkin da kuka yi ba, inda abinci za a sa a kawo muku, zan gaya muku tun kan abincin ya iso ga irin abincin da aka yi, ga abin da za a kawo muku, ga kuma yadda aka sarrafa abincin. Wannan kuma wani abu ne da Allah ya sanar da ni. Sai ce amma ku sani, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, ni fatu ni na bar hanya, na fita, na yi watsi da hanyar waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, wanda suka kafirce